Jama'a, assalamu alaikum. Sunana SP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sandan jihar Kano. Biyo bayan umarnin babban Sufeto General na 'yan sanda na ƙasa, IGP Alkali Baba Usman, PSC Daga NPM FDC, da kuma ƙudurin mai girma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano, CP Sama'ila Shu'aibu Dikko FSI, wato umarni da ƙuduri na tabbatar da tsaro da zaman lafiya a wannan jiha tamu ta Kano mai albarka, da aiki kafaɗa da kafaɗa tare da sauran jami'an tsaro da al'umma. Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu nasara. Wannan matashi da kuke gani, akwai rahoto da muka samu daga wani bawan Allah a unguwar Zango akan cewa an je shagonsa an fasa shagon, an saci wayoyi na mutane sama da guda 40. Bayan samun wannan rahoto, kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano CP Sama'ila Shu'aibu Dikko FSI ya tada dakarun 'yan sanda na Operation Puff Adder, wato kankace kwabo, a ƙarƙashin jagorancin DPO na Zango SP Abubakar Abdulmalik, tare da bashi umarnin lalle lalle a tabbatar da an kamo wannan ɓarawo kuma an dawo da wannan wayoyi, wanda suka shiga aiki tare da taimakon al'umma aka kai ga nasarar kama wannan matashi da kuke gani. Kuma bayan an kamo shi aka samu wayoyi a wurinsa, wato ga su guda 32. Da kansa ya tabbatar wa da 'yan sanda cewa shi ya je fasa wannan shagon. Bayan ya fasa shagon ya ɗebi wayoyin, sannan kuma ya fara sai da wasu. Akwai waɗanda ya sayarwa mutane biyu a ciki, ɗaya guda bakwai, ɗaya guda shida, wanda su ma an fara bincike, wato ga su nan su ma, wanda yanzu haka ana kan bincike. To haka zalika ga mai shagon, shi ma za ku ji daga bakinsa. To a me ya faru ne?
Eh, da safe ne dai mun tashi muka tarar an ɓalle mana shago, an ebi wayoyi a cikin leda. Sannan muka je mu Zango muka yi report. Da muka yi report kuma bayan kwana ɗaya da yin haka sai aka same shi, muka je kuma 'yan sanda suka zo suka kama shi suka kai shi can. Sannan kuma aka je aka ɗauko risibobi ƙwaya biyu wanda aka tarar da su da shi suke haɗa kai suke siyan waya.
To ya ka ji a ranka da ka ga wannan ɓarawo ya zo hannu?
Gaskiya na ji daɗi kuma na gode wa 'yan sanda saboda sun ba mu haɗin kai sannan kuma sun taimake mu.
To yanzu me kake buƙata?
Eh, yanzu dai ina buƙatan gwamnati da kuma 'yan sanda su mana hukunci akan wannan abu, sannan su mana yanda ya kamata, mu dai a dawo mana da kayan mutane.
To alamun me ka gani daga abubuwan da aka fara?
Eh, gaskiya na ga alamun nasara saboda an ba da haɗin kai sosai, sannan kuma an nuna mana cewar eh, mu ma muna da haƙƙi, an ji mana kadin.
To alhamdulillahi, kamar yadda kuka gani yanzu dai ga wayoyin guda 32 wanda kuma an fara gudanar da bincike. To gashi taso, za ku ji daga bakinsa. Matso na dawo nan gaba. Kai mun magana da ƙarfi. Me sunanka?
Umar Salisu.
Da ƙarfi.
Umar Salisu.
Shekarunka nawa?
24.
A ina kake da zama?
A Tudun Murtala.
Tudun Murtala?
Eh.
To ga ka a wajen 'yan sanda. Kai na farko ma tukunna, alamun bakinka da idonka kamar kana ɗan zube-zube. Me da me kake sha?
Sigari ce da taba.
Wace irin taba?
Wiwi.
Wiwi. To me kai aka kamo ka?
Satar wayoyi.
A ina?
A Tudun Murtala.
A wane wuri?
A shagon mai gyaran waya.
To ya kai ya ka sato wayan?
Eh, ƙofa ce na sa sitaye na ɓalle hancin kwaɗon.
Kawai sita ka sa?
Eh.
To ya kai da wayoyin?
Na siyar da wasu, wasu kuma ban siyar ba. Ga su nan an gansu a wajena na ba.
To kai ai daga ganin alamu ma kamar an taɓa kamo ka a baya ko? Ba mu labari, an taɓa kama ka?
Eh, an taɓa kama ni.
Me kai lokacin?
Wayoyi na sata.
Guda nawa?
Guda 10 ne.
To ya aka yi da kai da aka kama ka?
An kai ni kotu kuma kotu ta mun hukunci.
Wace kotu ce?
Kotun wannan ce, Noma Sala.
Ta wa kenan?
Mai jan gemu.
Eh?
Mai jan gemu.
Yawwa, to ya aka yi da kai a lokacin?
Shekara 2 aka mun.
A ina?
A Goron Dutse.
To ya aka ƙare da aka yi maka shekara 2?
Eh, da na cinye ta sannan na fito.
Gaba ɗaya?
Eh.
To yanzu ka yi kwana nawa da fitowa?
Na yi wata 1 da fitowa.
Ka yi wata 1?
Eh.
To yanzu kana nufin halinka bai gyaru ba kenan da ka tafi gidan gyaran halin?
A kuskure ne, in Allah ya yarda ba za a ƙara ba.
Na?
Kuskure ne, in Allah ya yarda ba za a ƙara ba.
To ai ka sani dama akwai wancan case file ɗin naka, kundin binciken ka yana can. Za a haɗa a ƙara mai da kai.
A dan Allah a mun afuwa, in Allah ya yarda ban ƙara ba.
A to ai ka san sai an kai ka ai. Za a kai ka gurin inda aka kai ka wancan ɗin. Kaga sai a je a yi masa bayani. Ya kuka yi da shi lokacin da aka kai ka wancan, ya kuka yi da alƙali?
Ya ce kan ƙara, kan kuskuren ƙara, gargaɗi da jan kunne mu.
Shine kuma aka yanke shekara 2.
Eh.
To yanzu ya kake so kenan, a ƙara mai da kai gabansa?
A'a, ina neman afuwa.
Saboda me?
Da ba zan ƙara ba.
Na?
Ina neman afuwa in Allah ya yarda ba zan ƙara ba.
To ai kwamishinan 'yan sanda ya bada umarni ya ce a mai da kai gurin mai jan gemu.
Tuba nake.
Ba ka san zuwa gabansa?
Eh.
Ina kake so a kai ka to?
A koma ina ne, amma dai ba na so a kai ni gabansa.
Saboda me?
Ina jin tsoronsa gaskiya.
To ai ka ƙi ka daina da ka dawo shaye-shaye ma ranar da me da me ka sha da zaka fita wannan satar?
Taba ce kawai da sigari.
Wace irin taba?
Wiwi.
Anya baka dan afo ta ƙwayar ma kuwa?
Ba na shan
To kamar yadda kuka gani dai, yanzu haka dai yana babban sashen binciken manyan laifuka da ke nan Bompai, wanda kwamishinan 'yan sanda ya ba da umarni wato a gudanar da binciken ƙwaƙwaf, kuma a ƙara mai da shi a nemo wancan kundin binciken a kaɗe shi, a ƙara gurfanar da shi a gaban waccan kotun da aka kai shi, wato da take No Man's Land. Kuma duk yadda ake ciki za mu sanar da ku. Muna godiya ga al'umma wanda suka ba mu gudunmawa musamman da aka kai ga nasarar kama shi. Haka zalika masu shaguna wanda suke sana'a na saye da siyarwa suna kula sosai da abubuwan da suke rufe ƙofa da shi, a sa abin da mai ƙarfi sosai wanda irin wannan ɓata gari ba za su iya samun dama kawai su ɗauki wata sukundireba su ce wai za su fasa shagon mutum ba. Ubangiji Allah ya kare mu. Sannan dai inda aka ga wani motsi ko hanzari na irinsu ba a yarda da shi ba, a yi ƙoƙari a sanar da 'yan sanda, kar a yi shiru. Kafin su je su irin wannan aika-aika, za ka ga cewa wato sai sun je sun duba gurin, sun ga gurin da za su iya amfani da wata ƙaramar damar su. So in an ga mutum yana yawo a wuri, a sa ido sosai kuma a sanar da 'yan sanda. Mun gode, mun gode, mun gode.